Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sannu karkance da ƙwace sabon shirin. An fara kalubalantar kyautar motar da aka yi Fatima Hussein da aka fi sani da Maryam a cikin shirin Labarina. Matasa da yawa na kokawa kan yadda aka yi saurin kashe Firdausi Yahaya da aka fi sani da Zainab a cikin shirin Labarina. Amma kafin mu ci gaba cikin shirin gadan-gadan, idan wannan kana kan farko a cikin wannan ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe. Sannan ko ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye mu a koda shi. Idan kuka riga da ka subscribe, muna buƙatar ka yi like sannan comment dan. Wani bawan Allah da ba bayyana sunansa ba ya ba Fatima Hussein da aka fi sani da Maryam a cikin shirin Labarina kyautar mota kimanin naira miliyan 6. Sai da hakan ya bar baya da ƙura. Kasancewar kafin ita akwai tsofaffi daga cikin masana'antar Kano da suka fito suka bayyana duniya suna da buƙatar taimako. Wasu sun samu taimako daga wajen al'umma, wasu kuma har yanzu ba su samu ba. Dalilin hakan ya sa kafar sadarwa ta Facebook ta ɗauka da magana, yadda wasu suke bayyana ra'ayinsu akan wani abu. Ga kaɗan daga cikinsu.
Salisu Bafe ya ce, labarin kyautar motar da wani bawan Allah ya ba Fatima Hussein, Maryam Labarina. Na fahimci kari ne kan kalubalen da 'yan mata ke fuskanta na kuɗin shiga harkar fim don neman suna ko samun abin duniya. Matsala ce da kan iya kaiwa ga wasu cikin matan aure masu kwaɗayi su kai aurensu domin su gwada tasu sa'ar. Ta abokan sana'a fim ɗin ƙalubale ne gare su, domin ko da a ce ta jima a industry, tauraro ta bata fara suka ba sai a shirin fim ɗin Labarina da ta fara fitowa a ƙasa da watanni 2. Wanda a nan ta tarar da tarin matasa, dattawan mata da maza waɗanda wasu lokutan sai sun yi da gaske wajen jure walakanci da kaskanci kafin a saka su a fim ɗin da za a sallame su da kuɗin da ba su wuce naira 5,000 zuwa 10 ba. Gefe guda ga tarin waɗanda lalurar rashin lafiya ta kwantar suna fama da nema na magani babu cin yau balantana na gobe. Waɗanda a gani na su ya kamata a ce ana taimakawa duba da gudunmuwar da suka jima suna bayarwa. Idan kuma kana magana ta burkiya ko tausaya ga ɗin da tauraro yawo a fim ne, to ina ka bar irin su Malam Kame na shirin Daɗin Kowa, wanda kamata ya a ce yanzu ya rasa inda zai saka kyauta daga masu kallo. Kai amma kingi na tauraro a gefe, ina ka bar marubuta, producers da daraktoci? Shin ba su ne ababen burgewa a matakin farko ba? Tuma Maryam ɗin da kamata ya yi a ce ta ɓoye labarin kyautar motar da aka yi mata, ko don gudun baki da abin da kan je ya zo. Allah sa mu dace, amin ya hayya ya kai. Muhammad Shukushai da ce, na samu labarin wani ya ba Maryam labarin na kyautar mota kimanin naira miliyan 6. Haka kawai, wai saboda ta mana fitowa a matsayin mai gurin abin duniya a cikin shirin Labarina. Wannan bawan Allah, Saukiji, tun kafin a haifi wannan yarinyar yake fitowa a Hausa fim a matsayin talaka mai gudun duniya sosai, wanda ya wadata da abin da Allah ya bashi. Amma kawai yanzu ban taɓa jin wanda ya masa kyautar ko da sufana ba, domin har yanzu a ƙafa yake yawo.
Har a cikin shirin Labarina, matasa na bayyana ra'ayoyinsu kan wata sabuwar jaruma mai suna Firdausi Yahaya, wadda ta fito a matsayin Zainab matar Rarami a cikin shirin Labarina, inda cikin ƙanƙanin lokaci ta tafi da tunanin masu kallo. Kasancewar cikin ƙanƙanin lokaci aka bayyana ta yi hatsari ta mutu. Sai dai matasa da yawa ba su ji daɗin haka ba, inda suka fara bayyana ra'ayinsu a kafar sadarwa ta Facebook. Ga kaɗan su ma daga cikinsu.
Sudan Alhaji ya ce, ku gaya Aminu Sera, wannan kyakkyawar yarinya tana ɗaya daga cikin tattalin arzikin Labarina. Don haka kada a cire ta. A barta ko a matsayin fatalwa ta riƙa zuwa Al'amin. Amma Awal Suleiman ya ce, don Allah ko a fatalwa ne, a dinga nuno mana ita. Awal Zareku ya ce, wai da irin wannan shatu Garko take buge ƙirjin ita ma mai kyau ce? Nana Hauwa ta ce, ka kyauta daga kashe ta tun da wuri, don ta kusa zautar da samari. Allah maka albarka Aminu Sera da wannan aikin ceton samari da kai. Imam Muhammad Keku sai ce, akan kashe wannan da kai sab za ka yi tada zaune tsaye ga 'yan uwa fusatattu masu kallo.
Wannan su ne kaɗan daga cikin mutanen da suka bayyana ra'ayinsu game da saurin kashe Zainab a cikin shirin Labarina. Shin masu sauraron mu a koda yaushe za ku turo mana saƙonku na tsokaci a sashenmu na tsokaci game da wannan al'amari?
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.